Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ba ta daina zawarcin matashin ɗan wasan Barcelona ba, Lamine Yamal. Ƙungiyar ta Faransa sun miƙa tayin Euro miliyan 200 ga ɗan wasan mai shekaru 16 da Barcelona ta ƙi amincewa da shi a watan Fabrairu. An bayyana cewa PSG ta ƙi yanke ci gaba da nuna sha'awarta kan ɗan wasan, wanda suke ganin shi ne zai maye gurbin Kylian Mbappe idan ya koma Real Madrid. Daraktan wasanni na PSG Luis Campos yana da kyakkyawar alaƙa da dangantaka da wakilin ɗan wasan mai shekaru 16, Jorge Mendes, kuma yana fatan hakan zai iya buɗe ƙofar yarjejeniya akan ɗan wasan. Ɗan wasa Lamine Yamal ya zira ƙwallaye shida da taimakawa a wasanni 44 da ya buga a kakar bana, ciki har da wasanni 24 da aka fara. Daga ɓangaren cinikayyar 'yan wasa kuwa, ɗan wasa Bernardo Silva ya yanke shawarar barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Ɗan wasan na tsakiya na Portugal mai shekaru 30, wanda kwantiraginsa ya tanadi a sayar da shi akan fam miliyan 50, yana so ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ita ma Arsenal da Manchester City na duba yiwuwar sayan ɗan wasan tsakiya na Newcastle United Bruno Guimaraes na Brazil mai shekaru 26 a kaka. Chelsea na neman bayani akan matashin ɗan bayan RB Leipzig da Faransa Castello Lukeba mai shekaru 21, wanda yarjejeniyarsa da ƙungiyar ta Jamus ta tanadi a sayar da shi kan fam miliyan 60 ga duk ƙungiyar da ke buƙatarsa. Kocin Manchester United Erik ten Hag na son ganin ƙungiyarsa ta siyo ɗan wasa mai kai hari a kaka domin ƙarfafa gabanta. Ɗan bayan Chelsea Thiago Silva mai shekaru 39 ya cimma yarjejeniya da ƙungiyar Fluminense. Tsohon ɗan gaban Arsenal da Manchester United Robin van Persie na dab da fara aikin koyarwa bayan tattaunawa da ƙungiyar Heerenveen ta Holland. Real Madrid ta shirya tsawaita kwantiragin ɗan wasan bayanta na Spaniya Lucas Vazquez mai shekaru 32, wanda kwantiraginsa yanzu zai ƙare a watan Yuni. Manchester United na son sayan ɗan bayan Inter Milan Alessandro Bastoni mai shekaru 25, kuma a shirye take ta biya fam miliyan 50 akan ɗan wasan na Italiya. Ɗan gaban Faransa Olivier Giroud mai shekaru 37 zai ƙulla yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa mai buga gasar MLS ta Amurka, kuma zai koma Amurkan ne a matsayin ɗan wasan da ba shi da ƙungiya a lokacin da kwantiraginsa zai ƙare da AC Milan.